Batun haƙar man fetur a fadamar Gongola da tafkin Chadi yunƙuri ne da gwamnatoci a Najeriya suka riƙa yi a baya ba tare da samun nasara ba. Sai dai a shekaru 4 da suka wuce ne mafarkin da gwamnatin ke yi ya fara zama gaskiya, bayan da Shugaba Buhari ya fara aza harsashin haƙar man fetur a kan iyakokin jihohin Bauchi da Gombe, wanda hakan ke nuna cewa arewacin Najeriya zai zama ɗaya daga cikin yankuna da ke da arzikin man fetur. Aikin ya kuma kankama ne gadan-gadan a ranar Talata da ta wuce, lokacin da Shugaba Buhari ya sake komawa yankin ya ƙaddamar da rijiyoyin man Kolmani. Rijiyoyin masu lamba 809 da 810 za su riƙa samar da ganga 50,000 a rana, tare da iskar gas ganga biliyan 500. To ko ya 'yan Najeriya, musamman mazauna yankin arewacin ƙasar, ke nazartar sabon sauyin da yankin ya samu sakamakon fara haƙar rijiyar man ta Kolmani?
A matsayina na ɗan arewa kuma ɗan jihar Kano, zan iya cewa alhamdulillah, wannan abun murna ne, abun farin ciki ne. Sai dai ƙalubalen da yake tattare da abin a wata mahanga irin tawa, ina ganin cewar kamar ba zai rasa nasaba da irin waccan tashar wutar lantarki ta Mambila ba, saboda sau da dama mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya sha ƙaddamar da muhimman ayyuka irin wannan wanda za a zo a yi son barka da shi, to amma daga bisani kuma sai a zo a ce mana kuma a wannan abu ko ma fara shi ma ba a yi ba. Saboda haka duk da dai gashi kuma a ƙarshen gwamnatinsa ne, sai da ya kusan shekara 7 da wasu 'yan watanni sannan ya zo ya ƙaddamar da wannan abu a arewa. To mu har a koda wane lokaci muna alfahari, muna farin ciki. Sai dai abin da za mu iya kira ga shi shugaban ƙasa da kuma hukumomin da aka sa su jagoranci aiwatar da wannan aiki, muna jan hankalinsa da cewar a tabbatar da cewar wannan aikin an yi shi, an sa ido a kan shi kamar yadda ya dace.
Eh, gaskiya a matsayina na ɗan arewa, wannan abun farin ciki ne matuƙa ga duk wani ɗan arewacin Najeriya. Ba ma iya ɗan arewacin Najeriya ba, ɗan Najeriya gaba ɗaya wannan abun farin ciki ne. Sai dai fatan da muke, Allah ya sa zama alheri ga arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya.
Ni dai na ji daidai, tunda har an ce haƙan mai Buhari, shugaban ƙasa Buhari ya ƙaddamar da shi a arewacin Najeriya mu baki ɗaya, to ai sai dai mu gode Allah. Tunda idan an ce ba a haƙar ko ana haƙar, mu dai har yanzu ba gane komai muke a
Wannan abu ne dai mai mahimmanci da ya faru, domin zan iya cewa da yawa 'yan arewa ma ba su tsammanin cewa za a kai ga ƙaddamar da shi wannan guri na matata ko kuma gurin haƙar man fetur a arewacin Najeriya ba. Shi sa ko da a jawabin shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu a jiya yayin ƙaddamarwar, ya kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wata kalma ta silent achiever. Silent achiever, that means cewa ya cimma nasara, nasarar da babu wanda ya zato, babu wanda ya san da cewa ana yin wannan aikin ta ƙarƙashin ƙasa.
To wani fata kake da shi ga wannan?
Fatan mu dai ba ƙaddamarwar ba, a ce an yi aiki da abin, tunda yanzu an ƙaddamar, a ce kuma an fara haƙar man fetur ɗin. Arewa ita ma ta shiga sahun wato yankuna masu arzikin man fetur, saɓanin yadda da ake kiran mu cewa parasitic, wato waɗanda suka dogara da wasu yanki wajen samun arziki ko kuma gudanar da al'amuransu. To mu ma muna da arzikin yanzu da za mu yi amfani da shi mu nuna wa duniya cewa ba ma iya arzikin noma ne da mu kawai ba, da sauran ma'adanai. Shi kansa ma arzikin man fetur da wasu yankunan suke takama suke mana gori a kai, yanzu shi ma muna da shi.
Dr. Abdulnasir Turawa Yola, masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, ya faɗi irin alfanun da Najeriya, musamman jihohin arewaci, za su samu sanadiyar fara haƙar man fetur ɗin a yankin.
Abu na biyu kuma sannan zai taimaki gwamnatin Najeriya da 'yan Najeriya, domin wannan yana cewa Najeriya za ta fitar da yawan gangan man da ya kamata za a ƙara. Saboda haka wannan zai kawo wa ƙasar Najeriya wato revenue, kuɗin shiga, sannan za a samu haraji, kuma sannan zai samar da aikin yi. In muka yi duba kuma daga ɓangaren arewacin Najeriya, za mu iya cewa wannan abu ne mai muhimmanci ga arewacin Najeriya, domin wannan shi ne na farko, saboda yawanci arewacin Najeriya ana ganin ta kamar koma baya, ko kuma wasu sukan kira ta cima zaune saboda rashin wannan man, saboda tasirin da yake da shi a tattalin arzikin Najeriya. Amma samun wannan zai rage wa arewacin Najeriya pressure. Kuma sannan kamar su garuruwan da wannan rijiyar mai take, wato tsakanin Gombe da Bauchi, su ma wannan zai sake samar musu kuɗin shiga, abin da ake ba kamar Garuruwan da suke da shi man, kamar abin da muke cewa derivation kenan. To wannan derivation ɗin da za a raba su ma za a dinga raba da su, haka zai jawo wa garuruwan samun kuɗaɗe sosai da za su yi abubuwan raya albarkatun ƙasa da kuma ci gaban tattalin arziki.
A cewar Shugaba Buhari yayin ƙaddamar da aikin, tuni zaurawan da ke zuba jari harkar makamashi sun nuna sha'awar zuba jarin dala biliyan 3 baya ga kafa kamfanin takin zamani da tashar wutar lantarki. Abdullahi Isa, Gaskiya TV Plus, daga Kano, Nigeria.